Wanda an ma mai da Allahn guda uku, an ce guda uku ne, sannan an mai da su an ce duk girmansa ɗaya, kowa Allah ne cikakke. Allah kamar goran ruwa ne, ruwan cikin shine Allah, robar ita ce Yesu, marfin kuma Holy Spirit. To kaga in ka je ka ce a baka ruwa, to ai haka za a baka. To na je aka ban kuma fiye wata, kuma shi ma ba ruwa aka bani ba. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan shiri namu na da'awa dole, a wannan saƙon gaggawa ne ga fastocin mu musamman na nan arewa, a waɗanda suke ikirarin cewa ina yi musu ƙarya a addini ko ina faɗin abin da ba shi ba ne ba a cikin addinin su. To na buɗe live, na kirawo su, na kirawo su, na kama suna, na tura ma wasu request, duk sun gasa a live, amma duk sun ƙi haurowa. Wasu sun hauro kuma sun ƙi yadda su turo request. So mutum ɗaya ne tunda na program ɗin nan wanda ya hauro, ina fara magana ya fita bai dawo ba. So wannan kuna ba mabiyan ku kunya ne, magana ta gaskiya. Mu tattauna, idan ba za ku iya tattauna da ni ba, wannan tambayar da zan muku ina buƙatar ansar ta. 'Yan kallo, mabiyanku da mabiyanmu suna buƙatar ansar wannan. Idan kun ba da ansa kuma ga hanyar da za ku kunyata ni. Hanya ita ce yanzu a topic ɗin da zan fara baku yau a wannan satin shine akan magana Allah uku nan, Trinity, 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 Trinity. Kafin in nisa, duk masu magana cewa wai Trinity ba Allah uku ba ne, ku je ku bi kalmar a asalin waɗanda suka kirkiro muku ita. Triune God, Trine, Trinity a Greek ɗin me take nufi? Uku ce. Akwai Unitarian Christian, akwai Trinitarian Christian. Na taɓa ɗan bincika muku labarin nan a baya. Kafin in yi tambaya ta, bari in buɗe ma'anar Trinity ɗin nan kaɗan da kuma Unitarian Christian da Kiristoci masu bin Allah ɗaya. Na faɗa a baya a cewar kuma tambayar nan za ta zo akan wannan abubuwan ne ita ma, cewa a kafin shekara 325 babu wani mutum ko wani church father ko wani group na Kiristoci waɗanda suka bautawa Allah uku, God the Son, God the Father, God the Holy Spirit. Wannan dai su ne ukun da ake cewa an matse su ɗaya a zaman ɗaya. To babu su. Na ce daga wancan lokaci zuwa wannan lokaci da aka ƙirƙiri wannan Allah uku wanda Sarki Constantine ya jagoranta aka saka muku. Kafin tambaya ta zan ɗan yi buɗewa ne. Wannan Sarki Constantine da ya sa muku wannan alloli nasu na Roman a cikin addinin ku bisa hujjojin da duk nake takama da su, ba faɗi sharba ba yadda na ga dama ba. A lokacin da aka yi zaman Council of Nicaea, Nicene Greek, ku je na ce ku yi bincike akan wannan abun. Thank God akwai wani fasto akan binciken wannan ma ya musulunta. Ku je ku yi bincike akan Nicene Greek, yadda aka kirkira muku allolin nan da kuke bi guda uku wanda ba su ne koyarwar Annabi Isa ba. Ina fa zuwa, tambayar ta mai zafi ce tana zuwa. Wannan dan budewa nake. Bayan an yi zaman Council of Nicaea, a gurguje bari in matsa lissafin namu, da aka yi zama aka yi shi kamar siyasa, waɗanda suka yadda da Triune God da divinity na Jesus, wato allantakar Yesu, su ɗaga hannu kamar siyasa haka aka yi. Na faɗa muku, ku je ku duba wannan zama in yana da bambanci da magana da na faɗa. Aka yi zaɓe, wa inda sarki ya sponsorin sun fi yawa suka ɗaga hannu suka ce sun yarda da Triune God da divinity na Jesus, magana tafiyar Allah uku kenan, uku a cikin ɗaya. To wa'inda ba su yadda ba irin su Arius, idan Kirista yanzu yana son ya wurga maka magana kana Kirista, idan ya ga ba layin kuɗi bai zai ce kai 'yan Arius ne. Su ne waɗanda aka cusa masu ƙiyayya, aka cusa ma Kiristanci a Kiristoci ƙiyayya shi a zuciya, wanda kuma shi ne yake kan daidai Arius. Arius ɗin nan shi ne wanda shugaban Kiristoci na wancan lokaci a Rome. Kuma idan kana shugaban Kiristoci a Rome, kai ne shugaban Kiristoci na duniya a wannan lokaci. Kusan in ce har yanzu ma, duk da yanzu wasu ba su yadda da layin doctrine na Pope. To, idan ka duba Arius a wannan zama da shi da tawagashi, su ne waɗanda aka kada a wannan zaɓe wanda aka ɗaga hannu aka yi zaɓe cewar a zaɓi waɗanda za su yadda da triune God, wato Allah uku a cikin ɗaya, da kuma wanda suka da Unitarian God, masu Allah ɗaya kenan, Unitarian God, masu unity. To, wa'innan da aka kada su Arius a wannan zaɓe da aka yi, suka ɗauki Arius ya ɗauki tawagar shi da fada-fada ɗin shi wa'inda suka bi shi, ya koma Alexandria, wadda ta koma Egypt kenan. Da ya koma Alexandria can ya ci gaba da kafa cocin shi, ya majami'a shi, ya ci gaba da bin Allah ɗaya. Wa'innan da aka zo aka ɗora su akan Triune God, wato Allah uku a cikin ɗaya, su ne suka ci gaba da mulkin kama karya da goyon bayan shi Sarki Constantine. Duk waɗanda aka san Unitarian Christian ne aka riƙa masa kisan gilla, kisan da ba a taɓa yi ma Kirista irin shi ba a wannan lokaci. Aka dinga kashe su ana ƙonawa, wanda na faɗa labarin a baya ba na maimaita ba. Ina nan akan bakana, wanda yake da abin da zai kare wannan magana ta waga dama ta samu. A wannan topic, wa'innan mutane da suka tafi suka mutanen Arius, waɗanda ba su yadda da Triune God ba, wato Allah uku a cikin ɗaya, su ne mutanen da lokacin da sun yi wannan rigima shekara 260 da 75 kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa'innan mabiya Unitarian Christian wa'inda suke bin Allah ɗaya, kusan kashi 90 da wani abu nasu su ne wa'inda musulunci na zuwa suka anshi musulunci, shi yasa suka yi karanci. Yanzu ba su da yawa a duniya masu bin Allah ɗaya a cikin Kiristanci. A cikinsu kuma su ne wanda yanzu za a gansu irin su Jehovah Witness, Church of Jesus Christ, za a gansu tsiraru saboda ba su da wuyar ɗauka addinin musulunci, domin koyarwar da Annabi Isa yi tana daidai da koyarwar addinin musulunci, kuma sun yadda da zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daga dubawa suke fahimta suke ɗauka addinin musulunci. A wancan lokaci bayan zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba su ji labarin zuwan sa ba tukuna har sai lokacin da a daular Usmaniya, a daular Caliphate of Uthman, daular Usmaniya ta zo masu. Da lokacin da ta zo masu, a Khalifa Usman, lokacin da aka zo masu da musulunci, babu yaƙi, ba faɗa, ba komai, a zaman dalo suka fahimci addinin musulunci, suka anshi addinin musulunci. Wannan coci na Alexandra yana nan har yanzu. Wannan coci su ne mutanen da suka fara a wannan rukunin suka karya cross, suka buɗe gaban cocin su, suka mai da shi masallaci, babban coci, katafaren coci a wannan lokaci. Wa'annan mutane jikokin shi wannan Arius, jikokin wannan Arius masu bin koyarwa irin ta wannan Arius, su ne mutanen da bayan sun karya cross su suka fara sa wata da tauraro akan masallaci. Babu duk faɗin Madina da Makka, duk faɗin tarihin addinin musulunci, babu wata da tauraro a jikin masallaci. Wa'innan kiristocin da suka anshi addinin musulunci, bayan sun anshi addinin musulunci, suna so su canza symbol ɗinsu na sama coci. Suka zauna suna mitin, saboda wasu na faɗowa in sun zo tafiya su ɗauka coci ne, sai su ga an mai da shi masallaci. Suka ce za su sa symbol ɗinsu wanda zai nuna bambanci da wancan cross wanda yake saman cocinsu. Suka zauna suka yi mitin, suka ce to ai musulmai na ɗaga kai lokacin azumi, idan farkon azumi suna ɗaga kai suna kallon wata, ɗan ƙaramin watan nan da ke fitowa su ɗauki azumi. Me zai hana mu ɗauki wannan ɗan hoton ɗan ƙaramin watan, tunda musulmai ne ke yawan ɗaga kai suna kallon wata, yana zaman symbol ɗinsu na ɗauka azumi. Masa a masallacin nan ya zamana ya bambanta da cross. Su suka fara kafa wannan wata da tauraro a jikin masallaci. Duk wani masallaci da musulmai suka ɗauki wannan symbol a jikin mutanen Arius aka gani aka ɗauka. Lokacin da Khalifa Usman ya duba ya ga cewar wannan abin bai saba wa wani abu na koyarwar addinin musulunci ba, har aka sa shi a tuta ya zama ana amfani da shi. Wa'innan kiristocin waɗanda aka yi rigima da su a wannan lokaci, waɗanda suka bi addinin Allah ɗaya, su ne mutanen da suka bi wannan koyarwa, suka fara sa wannan, me ake ce mishi, Wannan wata da tauraro a masallaci. To tambaya ta anan shine, ina so a ga mutanenmu, ko in ce ga mutanen da suka yadda da cewar Annabi Isa, ko in ce Yesu, mala'ika Jibrilu, ko in ce Holy Spirit da kuma shi Allah, su ne suka haɗu suka ba da Allah ɗaya. To ga dama ta same ku wadda za ku tona min asiri, wadda in kun samu damar nan za ku iya mai da ni addinin Kiristanci, wadda in kun samu dama an samu wannan tambaya za ku cire ni daga wannan da'awa da nake yi. Tambayar ita ce, ina so a cikin littafin ku na Bible, a cikin littafin ku na Bible da rubutu na magabata, ku kawo mini wata ƙwaƙƙwarar hujja wadda Annabi Adamu, tun daga kan Annabi Adamu alaihi salam zuwa kan Annabi Isa. Ina son ku saurari wannan tambaya, domin in kun ansa ta daidai za ku dawo da mutane da yawa addinin Kiristanci, kuma inda zuciyarsu take rawa akan addinin Kiristanci sun samu dama su tsaya akan addinin ku na Kiristanci. Kada ku yi wasa da wannan dama da zan ba ku. Damar ita ce ku fito da wata shaida kamar yadda na faɗa, wadda daga kan Annabi Adamu alaihi salam zuwa kan Annabi Isa, wanda iya shi ne wanda kuka yarda da shi a annabta da kuka mai da shi Allah alaihi salam, ku kawo wani annabi ƙwara ɗaya, annabi guda ɗaya wanda ya bauta wa Allah uku. A Bible ɗinku Allah ya ce God is not an author of confusion. Allah ba mai rubutun confusion bane ba. Ba zai ce ma wannan annabin ka bauta ma Allah ɗaya, wannan ka bauta ma biyu, wannan ka bauta ma Allah uku ba. Ba zai gaya ma wannan annabin cewar ni Allah ni kaɗai bane ba, ya zo ya gaya ma wani Allah, wani annabin cewar a'a mu uku ne ko mu biyu bane ba. Ba zai, ko a Bible ɗin kuma an rubuta haka, ba zai yiwu ba. Allah ya ce shi ba author ɗin confusion bane. To wannan dama ce ta same ku, ku kawo hujja ba. Idan ba za ku iya tunkara ta mu haɗa a TikTok mu tattauna ba, to ga dama kuna iya yin bidiyo kuma ku sako, ku ragargaje wannan ansattawa, ku ba da ita, ku ba da ansa domin mabiya su tabbatar da cewar Allah ne ya ba da umarni a bauta ma allolin nan guda uku. Ina son a samu wannan magana a cikin littattafan baya, wanda a cikin littafin Bible, wanda Allah ya ba da umarnin wani annabi guda ɗaya rak ya bauta ma Allah uku ko Allah biyu. Idan kuka kawo wannan hujja, kun rusa min hujjata kuma kun rusa ni. Idan ko ba ku kawo ba, ƙaryar ku ta ƙare, ƙaryar ku ta fito fili, wa inda ake zuwa ake yaudara a cikin dajijjika da sauran gurare ana cusa masa addinin ƙarya. To ga dama ta samu su gane cewar wannan magana ake ta Allah uku magana ce ta Church Fathers, magana ce da aka ƙirƙira kamar yadda na bayar tarihin ta a baya, ba Allah ne ya faɗe ta ba, ba kuma shi Yesu ne ya faɗe ta ba. Idan ba ku iya fitowa da wannan hujja ta nan gurin ba, to bari in ba ku dama ta biyu. Daga sanda Annabi Isa alaihi salam ya fara majami'arsa zuwa sanda ya tafi sama, gare ku a naku tarihin zuwa lokacin da aka gicciye shi aka kashe shi, ku kawo wani magana, wata tarihi, wata magana daga bakin shi Yesu da kanshi, inda ya ce a bauta wa allolin nan guda uku waɗanda kuke bautawa, triangle. Ina ba ku dama ne fa a fastoci da za ku ragargaza ni. Inda ya bada dama ko inda ya ce ni Allah ne ko ya ce a bauta mini, ku kawo wannan guri domin ku rugurguza hujjata kamar yadda nake rugurguza taku hujjojin. To wannan dama ta biyu kenan. Idan waccan ta gagare ku ba za ku iya ba, ga dama ta biyu da zan ba ku. Idan kuma za ku iya, inda za ku rusa ni da kyau, ku an samu waccan section ɗin na baya, ku kawo hujja a section ɗin annabawancan na baya, ku kawo akan Annabi Isa, wanda wallahi al'azim idan za a kai daga nan har tashin kiyama na san ba ku da wannan ansa, amma bari in ba ku benefit of doubt, ku kawo don ku nuna ma mabiya babanci ne ɗinnan wannan ɗan drama da ya fito daga drama ƙarya yake yi. Ga dama ta same ku ba tare da an wani kama hayaniya ba. Wannan dama ce na baku, mu fito mu nuna wa duniya tsakaninmu da ku waye ke kan addinin gaskiya, waye ke kan addinin ƙarya da aka ƙirƙiran mashi don a yaudari jama'a. Wannan dama ta biyu kenan. Idan ku aka ce an rasa wa'innan a cikin littafin ku, to kun ga abin naku ya tabbata ƙarya kuke yi. Kar ku yadda ku rasa ansoshin wannan ansa.
A dama ta uku da zan ba ku shine, idan ya gagara ga annabawa, domin ba zai yi wa kamar Annabi Ibrahim, wanda duk ana ce mana masu bin addinin Annabi Ibrahim, da mu da ku Kiristoci da 'yan Judaism, duk muna bin tafarkin addinin ƙarƙashin Annabi Ibrahim ne. A cikin Alƙur'ani Allah ya kira Annabi Ibrahim da aminin shi. A cikin Bible Allah ya kira Annabi Ibrahim da abokin shi. Amma abin da ya ce mashi ya bauta ma Allah ɗaya. Tun da aka fara a littafi babu inda Allah ya ce ma Annabi Ibrahim mu biyu ne ko mu uku ne. Ba zai yi wa Annabi Ibrahim ya tashi ranar lahira kawai. Kai, kada in ba da ma ansa ta, ku zo da taku ansar dai tukunna, kada ku ce na hana ku kawo ansar. Ku kawo ansar da za ku goge ni. Babanci ne duka ansar mu nan cewar Allah ya ce annabawan shi na bayan nan su bauta ma wa'innan alloli da muke bauta mawa. Ina sauraron wannan ansar. In ta gagara akan annabawa ba ku samu ba, ku tsallako kan Annabi Isa alaihi salam, wato Yesu, ku kawo hujja irin wadda na faɗa a cikin littafi, ba ta wajen baki ba, ba ta kwatanci ba, a'a, irin kamar yadda kuke kawo wani lokacin ku rasa yadda za ku allantar da shi, sai ku ce an ce a yi baptisma, an ce a yi baptisma da sunan ɗa, Uba da Ruhu Mai Tsarki, wanda duk Bible babu inda na challenge ɗinku ku kawo inda wani sahabin Annabi Isa ya yi baptisma da sunan ɗa, Uba, Ruhu Mai Tsarki. Ba ku kawo ba har yau, kuma har a koma ga Allah wallahi ba za ku kawo ba dan babu. Sannan abu na biyu da kukan kawo shine, akwai wata aya da kuke kawowa a cikin Bible wadda kuke makalewa da ita, wadda ita ma ƙarya ce, kama kama ce, amma ina jira, amma bari in baku ku kawo ta don in rusa ta, domin ita ma ba cewa ta a bauta ma Allah uku ba. Kuma ita ma wannan aya da kuke kawowa rubutu ne na wani philosopher, har shi yasa da aka zo a Revised Standard Version aka cire shi. Da aka zo rubuta Bible na baya, marubuta suka riƙa cire su saboda sun tabbatar da waccan kalma ƙarya ce, babu ita. To in ba ku benefit of doubt dai, duk abin da za ku tattaro ku tattaro, in kuna da hujja ku zo ku rusa. Ina sauraron ku. Abu na uku shine, idan duk wannan ya gagara, wanda ina da yaƙini wallahi tallahi ba ku da wata ansa, kai Allah shi kiyaye, Allah ka shirya. Idan kuka kasa a wannan, to zan ba ku wata damar ta uku, wadda ita ina ga za ku rugo da gudu, yayi mun samu dama. A cikin sahabban shi a Annabi Isa, wato disciples, sahabban shi a Yesu kenan, irin su Philip, irin su James, irin su Peter, irin su Thomas, irin su Andrew, irin su Matthew, irin su John, irin su Judah da sauransu. Da sauran akwai Judas the Iscariot, shi ma sunansa Judas, irin su Simon, irin su Thaddeus, wa'innan dai sahabbai 12, su Zizaliot. Ku kawo har shi Judan da ya betrayin ɗin Annabi Isa ya nuna inda yake. Ku kawo wani rubutu cikin wannan mutanen wanda suka ba da ko wata kalma ta fito daga bakinsu suka ce Annabi Isa ko annabawan baya sun bauta ma Allah uku, triangle. In kun kawo wannan, na zama Kirista. Shi ma na ba ku ma arhama, gashi ma din na aji magana annabawa na kawo muku sahabbai. Idan ta gagara, ku zo ga waɗanda suka yi zamani da shi Annabi Isa, wanda sahabbansa ne amma ba sa cikin 12 sahabban nan nasa, su ma ana kiransu disciple din, irin su Enoch, irin su Levit, irin su Ziberius, irin su Barnabas, irin su Simon, irin su Mathian, irin su Dynamos, irin su Mary Magdalene, wadda ita ma ta yi zamanin nan, an san da namiji ce ma ta shiga cikin sahabbansa saboda kusancinsu da shi Yesu. Yawwa, to wannan disciple din a kawo mun wata magana da suka yi wadda suka tabbatar da Annabi Isa ya bauta ma Allah uku, bisa hujja ba ta baki ba, ta littafi. Kada ku kawo min hujja irin ta labarin ƙanzon kurege. Ina buƙatar hujja ne wato wadda za ku bani ya zamana kun bani hujja ne daga cikin littafi, ba daga labari ba. Shine nake buƙata. Sannan idan wannan mata gagara, kai wannan mutane ina ba ku dama da yawa. To ga dama again a cikin church fathers waɗanda suka biyo bayan Wa'incan kamar mu ce tabi'ai kenan mu a addinin mu na musulunci, irin su Ignatius of Antioch, wanda kun san cewar bayan James kanin Annabi Isa ya bar, bayan ya bar cocin shi a Antioch, wannan Ignatius of Antioch shi ya taking over wannan gurin. So irin wa'annan su Ignatius of Antioch, irin su Justin Martyr, irin su Theophilus, irin su Novatian, irin su Irenaeus, irin su Origen, kun gane ko, irin su Bruce Metzger, manyan manyan waɗanda suka kafa addinin bayan tafiyar wa'incan sahabban gaba ɗaya, irin su Athenagoras, kun san irin sunayen su na can. To wasu ma cikin fastocin wallahi ba su san wa'annan mutanen ba. A nemo mun irin wa'annan mutanen, irin su Clement of Alexandria, irin su Clement of Rome. Kun san dai in dai kuna magana waɗanda suka kafa cocikan ne, suka kafa addinin, babu irin wa'annan mutanen, irin su Polycarp, kai har ka zo irin shi Tertullian ɗin kanshi wanda ya fara suka kauce suka ce akwai Allah ƙarami. Kun san zuwa ya sha ya ƙoshi, ya ci abincin shi ya ƙoshi kawai, kuma ya san attaura ba, a kawai ya ce kai shi fa yana ganin aikin nan Allah ɗaya ba zai iya ba, da shi ɗan ya ruɗe shi. Sai ce akwai Allah ƙarami, akwai Allah babba. To Yesu ne shine Allah ɗan ƙarami, sannan Allah babba, Allah babba. To shi ma da zai dawo duniya yanzu ya zo iske kun ƙara allolin sun zama uku, ya ɗora hannu aka kai. Inda zai zo ga doctrine ɗin da ake yanzu ma, wanda an ma mai da Allah guda uku, an ce guda uku ne, sannan an mai da su an ce duk girman sa ɗaya, kowa Allah ne cikakke. Su lokacin ma da suka fara nasu tunanin cewa suka yi akwai Allah ɗan ƙarami, akwai Allah babba. Ina da littafin su, duk wanda ke da gaddama ya zo ya challenge ɗina, ya kawo littafi da cewar ga wani littafi da wa'innan church fathers ɗin suka yi magana triune God. Da yawancin wa'innan da na lissafo sun zo kafin a Council of Nicaea, akwai wanda dab da Council of Nicaea, amma duk ba su bi doctrine ba sai da aka zo Council of Nicaea aka ƙirƙiri Allah. Ina nan akan bakana a wannan magana bisa hujjar da nake amfani da ita. To abin da nake so shine, tunda na baku wannan damar, kuna da dama da za ku zo ku challenge ɗina. Yanzu ma wani doctrine da ya zo, da ina cewa shekara 20 ne ko ba 20 ba wani abu ya zo, a sai ya kusa shekara kusan 40 da wani abu da zuwan doctrine ɗin, ana shigar da shi ne gurare, ya ƙi ansuwa a turan ne, shi ne aka da shi Afirka, wanda na ga Ebel Damuna ya anshi wannan doctrine ɗin, a marigayi Azaman shi ma ya anshi wannan aƙida, irin su shi wannan fasto Mamman Tasono, duk da shi yana raba kafa a cikin doctrine ɗin, amma sai kana ka gane addinin Kiristancin za ka gane wata aƙida ce da ta zo wadda aka rusa mulkin shi Allah na sama, aka nuna babu shi ma gaba ɗaya, shi Yesun shi ne. Za ku ji kai Allah, Allah ka shirya da mutane, ka shirya da wai. Za ku ji wasu daga cikin Kiristoci, ku lura da magana ta, za ku lura wasu daga cikin Kiristoci yanzu sun kawo wani sabon doctrine wanda suke cewa idan ka je lahira ma kawai Yesu za ka gani, ba sa magana Allah, shi wancan Allah ma an rusa shi. Wani sabon aƙida ce ta zo a cikin Christianity. Wannan aƙidar ta rusa allolin gaba ɗaya, ta ɗauki Yesu ma shi kaɗai ne Allah. La haula wala quwwata illa billah. Subhanallah, subhanallah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kai malam, ana kwaba a cikin addinin nan. Allah ya ganar da ku gaskiya, Allah ya ɗora ku akan addinin gaskiya domin ku aje wannan abu, domin abin ya ƙara kwaɓewa yanzu. Yanzu sababbin kiristocin da ake yi da masu sabon shiga wannan addinin kiristancin, wallahi tallahi in dai ba su san na bayan ba ma ba su san da Allah ba gaba ɗaya. An cire masa Allah ma, an mai da Yesu ma da ake cewa ƙaramin Allah, daga ƙaramin Allah ya koma Allah daidai da Allah, da shi da ƴar tantabaran nan ya kuciyan nan, Holy Spirit. To yanzu maganar da ake yi, aƙidar da aka ɗauko ma yanzu ta rusa waccan gaba ɗaya aƙidar. Ita wata aƙida ce wadda kullum ƙara damejin addinin ake yi. An ba na binciki tarihin abun, wato akwai wa'insu ne da shaiɗan ya buga ma iska, wa'inda suna ganin cewar, domin abin da yasa ni na ce shaiɗan ne ya buga masa iska, shaiɗan dama shi kullum abin da yake buƙata ya sa ka kawo ma Allah kishiya. To ka kawo ma Allah kishiya kuma ya samu dama ma ka ma rushe Allah, kaga ai ƙarshe ya gama cin riba akan ka, ka ma aje Allah gaba ɗaya, kai kaga sai da ya koma kawai ya ta tafi yana dariya. To suna so saboda ana masu sun kasa kare Allah uku, dan duk duniya tunda aka ƙirƙiri wannan triune God ɗin, wallahi har yanzu wallahi ba a kiristan da zai iya kare maka, zai iya baka definition ɗin wannan Allah ukun a Allah ɗaya ba, wallahi ba a yi shi ba. Tun daga kan wanda ya fara ba da kwatanci lokacin shekara a 300 da Kusan 80 da wani abu da tafiya Annabi Isa, lokacin da aka yi Council of Apostle, da wani tsoho ya fito ya ce, ayo to mu mai da Allah nan mana, mu ce Allah mu kamar kwai ne, bawan sama farin nan da yalwan nan. Shine na ga wata yarinya tana so ta ban ansa. To ni ansar ta gaba ɗaya ma dariya ta ban, saboda wallahi tallahi na daɗe ban ga ansar da ake ba ta Trinity. Dama duk wanda zai baka ansa akan Trinity, wallahi sai dai ka maka. Amma saboda tsabar bacewar basira nasa a cikin wannan, shine ta ita ma na ji ta ce wai ita wai Allah kamar goran ruwa ne, ruwan cikin shine Allah. Ina jin abin da ta faɗa kenan, robar ita ce Yesu, marfin kuma Holy Spirit. To kaga in ka je ka ce a baka ruwa, to ai haka za a baka. To na je aka ban kuma fiye wata, kuma shi ma ba ruwa aka bani ba. To shi kuma ina marfin gore, ina gore. Gaba ɗaya duk wanda zai maka kwatanci, wallahi tun daga lokacin da aka ƙirƙiri Trinity, labarin na da tsawo ne, ba shi akan shi nake ba tukunna, tun da tambayoyi na zo yi. Wallahi babu wanda zai iya baka ansar wannan Allah uku cikin ɗayan sai ya shiga kama kama ya rasa inda zai yi. Wallahi babu ansa. Yaya za a yi kai da kake bauta ma Allah baka da ansar da zaka ba mutane akan Allah da kake bauta ma? Wani irin ibada ce wannan? Wani irin addini ne? To shine suke ƙoƙarin ya za su yi su matse Allah to ya zama ƙwara ɗaya. Su ne a zamanance shaidan ya zura su suka tura wancan Allah, sai suka ce shi wancan Allah, Allah ka yafe mana, subhanallahi, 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 astaghfirullah. Shi wancan Allah shine ya sako ya shiga cikin Maryam. Wallahi koyarwar da ake kenan, ba kazafi nake ba, sharri. Shi ya sako ya shiga cikin Maryama, shine ya zama Isa, ya zama Yesu, shine aka haifa. Babu wani Allah banda Yesu. Za ku gani jama'a, ba ƙarya nake ba, a rubuce-rubucen su yanzu da suke, za ku ga suna cewa babu wani Allah, idan ka je lahira kawai Yesu zaka gani. Wallahi shedan ne yake ƙara tura su akan wannan. Ku ji tsoron Allah fastoci, ku duba karatunku, mabiya da ake zirawa, ku duba mutanen nan da yanda muke ƙure su, wallahi ba su da ansa, wallahi ba ansar. Mutum ko Vatican City ya je, wallahi ko da Papa Roma ya zauna ya je dawo, wallahi bai iya bani ansa wa'in tambayoyi, wallahi bai iya. Yanzu shedan din ya ƙara hargitsa su, sun mai da Allah, ana so a mai da shi guda ɗaya. Shine aka ce wai Allah ne da kanshi ya sauko, wa iyaz billah, ya shiga cikin Maryama, shine zama Allah. Wannan abun wallahi ba kazafi nake ba. Idan an mun gaddama, ina da bidiyoyin kiristocin da suke faɗin wannan maganganun yanzu a doctrine ɗin da suka zo da shi sabo, wanda suke ƙoƙarin mai da Allah guda ɗaya. Wallahi sun rushe wancan Allah na sama gaba ɗaya. So wannan koyarwar da ake yi ta magana Allah ɗaya, suna so su mai da Allah su guda ɗaya, shine ake ƙoƙarin mai da wannan Yesu Allah. Za ku ga akwai wanda suke cewa Yesu na can akan kujerar shi ta mulki. Duk wannan wallahi ba ƙarya nake ba, babu sharri. Shi yasa ni in ina magana ta ina yin ta da fact ne. Duk wanda yake ganin na yi ƙazafi, to ina da bidiyoyin da nake da su akan wa'annan. Amma wannan hurumi ne na tambayoyi. Wallahi yanzu sun mai da Allah ma Yesu ne shine Allah. Allah na gani kai shi kanshi marigayi azzaman yayi wa'annan ikirarin cewar da ka je lahira Yesu kadai zaka gani, saboda ya ɗauki wannan aƙidar. Da ba sa shiri da shi da Abel Damina, amma da Abel Damina ya anso wannan aƙidar sai ya ce yanzu suna daidai. Yana nan a fejin shi, ku je ku duba, babu abin da ne kazafi a ciki. An rushe Allah, ka san lalacewa kiristancin ma yanzu ya dame na da. Kuma duk shedan ne ke wannan aikin, wallahi ba wani ba. Shedan ne, babu wanda zai yi wannan abubuwan in ba shedan ba. Shedan ne kadai zai yi wannan ayyukan. So abin da nake magana shine dai a ƙarshe ina buƙatar ansoshin wa'annan tambayoyin nawa, mabiyanku suna buƙatar ansoshin wa'annan tambayoyin nawa. Ku ansa, ku tabbatar wa mabiyanku da cewa babanci ne da ƙarya yake wa'annan maganganun don ku kare addini, ba faɗa ba ne. Kuma ni matsala ta da ku, da kun je ku ce na zagi addini. Duk abin da na faɗi akan addinin ku wallahi gaskiya nake faɗa, ba na ɗora a, ba na rage muku a. Abinda duk kuka ji na faɗa akan addinin ku, abin da za ku yi ku ƙaryata ni ku ce ƙarya nake, shine ku kawo hujja wadda za ta goge tawa. Dan Allah da Annabi ina jiran wannan ansa. Wa hadha akhir da'wana, alhamdulillahi rabbil alamin.